Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Shirin Duniyar Fasaha shiri ne da ke kawo muku hira da mawaƙa da jarumawa wanda suka shafi masana'anta tamu ta Kannywood. Kafin mu haɗa ku da babban baƙonmu na yau, za mu fara nishaɗantar da ku da wannan.
Na saba lamba, na saba lamba.
Kin saba lamba, amma hakan yayi mana daɗi. Saba lamba ba daɗi, da ke nake so mi taɗi. Idan na same ki, hakika ni na san na gama dace.
Saba lamba ba daɗi, da kai nake so mi taɗi. Idan na same ka, hakika ni na san na gama dace.
Dan saurare ni, muryar ki ta burge ni. Dan mata kar da ki bar ni, in kika bar ni zan yi tunani.
Kai haƙuri ne maka laifi, dan Allah ka yafe, da alkawar kai na kai a taƙaice ma an kawo laifi.
Kar da misa isa, so baya kinsa. Ki gane ina ƙaunar ki, san gaskiya san ba wasa.
Ka riga ni a baki, ina riga ka a zuci. Tun a farkon jin muryarka, zuciya gasa ce.
Ki zamo matata, zan yi miki gata. Dan kwakin tuta sun ba kamar ki a mata.
Ban san ranka ya ɓaci, ba haƙurci mawadaci. In ya aure da kai, abinci zan dinga baka a baki.
A jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan an nishaɗantu da wannan. Babban baƙonmu, mu ne maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
A babban baƙonmu, masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Auwal Adam Muhammad. Ni haifaffen jihar Yobe. An haife ni a jihar Yobe. Na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina. Ƙarshe kuma yanzu na tsinci kai a masana'antar Kannywood.
A Malam Auwal, ya aka yi aka tsinci kai a cikin masana'anta ta Kannywood?
Yadda aka tsinci kai, duk dai abin da mutum yake so yana tare da shi. To ala kulli hali, idan kana son abu, zaka kana bibiyar wannan abun, ya za a yi ka same idan ka cika burinka. To dai ala kulli halin dai mutum yana ta bincike akan ya abun yake, tun ma ban san ya yan fim suke ba kuma a ina na same su. To bincike da yi bincike dai na same su. To ƙarshe kuma alhamdulillahi yanzu dai na fara, insha Allah, kuma na sa ran insha Allah za a ci gaba.
An kwashe tsawon shekaru nawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh, to gaskiya dai baran jima, bari mu ci da irin kamar 2017 haka.
Shekaru nawa kenan?
2017. Bari mu ci da irin shekara 3 zuwa 4.
To a cikin wannan shekaru 3 zuwa 4, shin ka taɓa yin wani fim ne ko kuma a'a waƙoƙi ka fi yi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
Gaskiya waƙoƙi ne.
Ka fi yin waƙoƙi.
Amma insha Allah very soon fim ɗin ma suna nan zuwa nan gaba insha Allah. Duba da ba sosai nake zama a nan ba saboda ina zuwa gida in je in dawo, kuma ina wasu harkokina a can, saboda gaskiya ni ɗan kasuwa ne.
Ok, tunda ka ce kai ba a Kano kake da zama ba.
Eh, sai dai idan lokacin da wani aiki ya taso za su iya sanar da ni, su wanda ke tare da su kuma ke linkin da su da kamfanin su, sai su sanar da ni, ni kuma sai in samu lokaci sai in zo sai in aiwatar da abin da ya kamata.
To shin waƙoƙin da ka ce kana yi, shin bidiyo kake yi ne ko kuma a audio kake yi?
Bidiyo ne.
Bidiyo ne.
Eh.
To ka yi waƙoƙi kamar guda nawa?
Gaskiya dai ba su da yawa sosai, kawai dai.
To wacce ce a ciki ba za ka manta da ita ba, ko kuma za ka ɗan iya ɗan ba mu misalin ta haka?
Gaskiya wanda ba zan manta da shi ba shine
Wacce?
Na farko wanda aka yi, kaga baitin ma kwanta ba.
Ya sunan waƙar ma tukunna?
Waƙan je wani mawaƙi ne, Safiyanu M Sani, da muka ɗauka a wani gajin nan da su kamfanin Production. To da su ya ka ɗauki bidiyon waƙa. Kamar dai Zazzaɓin So ko?
Sawu sawu. Ok, to ban
Ita ce dai wannan, gaskiya ba zan manta ba.
Ya sunan waƙar?
Saboda Kusan zan iya cewa ita ce waƙa ta farko da na a lokacin da bakunta da kuma dai ɗan tsoro tsoro dai duba da abin da baka saba ba. To dole za ka ɗan ji shek da ɗan sauransu dai, amma dai da shawarwarin abokai da sauransu dai, kamar haka dai na ɗan yi. To duk dai wanda ya gani cewa yake na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari da sauransu, suna ta mun addu'a Allah sa gaba ya fi haka fasaha da sauransu. To dai insha Allah kuma dai muna sa ran gaba.
To gaskiya ne. A batun mu koma batu na ƙalubale. Shin tun lokacin da ka fara shiga wannan masana'anta ta Kannywood daga gida, shin ka fuskanci wani ƙalubale ne a gida ko kuma a baka fuskanci wani ƙalubale ba?
Kai, ƙalubale ai ba a rasa, babu wanda za a ce ya shiga Kannywood bai fuskanci ƙalubale, babu shi. Kai, ɗaiɗaiku ne da gaskiya ake samun matsala, ana samun matsala sosai, amma idan mutum ya san hanyoyin da zai bi ya ga ya handling na wannan matsalolin, ba wani matsala ba ne. More especially ma dai zaka ga a cikin anguwa da abokai da sauran je mutane haka, zaka ga suna kalubalanta. Wani zai ɗauke ka kai ɗan iska ne, wani zai ɗauke ka baka san me kake ba. To kawai dai, amma idan kana son abu kuma ka tabbatar da kyakkyawar yaƙini za ka yi wani abu, sai ka addu'a Allah ya taimake ka.
A unguwa kenan.
Eh, a unguwa da kuma layin iyaye ma wasu ba su fahimce ka yadda ya kamata. Don a zahirin gaskiya ni Bafulatani ne, kuma irin tsarin gidanmu irin tsarin gida ne na ba masu ilimin boko ba ne sosai, ilimin addini suka fi ƙarfi a layin gidan. To daga lokacin an bujiro musu da cewa ni ina son fim, da yawa dai sun kalubalanci abun.
Ma'ana kamar abokanka da sauran makota.
Eh, a gida ma tukuna nake maka magana, family sun fara sun kalubalanci abun. To da suka fuskanci dai cewar fa lalle lalle na fara ji a shi din nake so, to daga yawa suka fara goyon baya, suna min fata alkhairi, fata alkhairi, fata alkhairi.
Duk sun maka fatan alkhairi, ma'ana dai sun goya maka baya Akan wannan masana'anta ta Kannywood da ka shiga.
Goya min baya. Sosai sosai, sun goya min baya.
Gaskiya ne.
Duba da ai in kana sa abu kuma kai addu'a, kai addu'a, kaga dai kusan abun bai ragu ba, ƙaruwa yake. To insha Allah dai Allah ya sa ran cewar za ka rayu da wannan abu. Kuma wannan masana'anta ita ce hanya ta cin abinci da Allah ya kaddara za ka yi.
Kafin mu tafi ɓangarori na nasarori, a masu kallonmu da sauraronmu, kuna ganin yadda hiranmu take kayawa da babban baƙonmu mai suna Awwal Adam, wanda ya zo daga jihar Yobe. Yobe ne ko? Wanda ya zo daga jihar Yobe. To kafin mu ci gaba da wannan hira da Malam Awwal, babban baƙonmu na yau, za mu ƙara sa muku wani nishaɗin, ku ƙara nishaɗantuwa da wannan kafin mu ƙara sa muku.
So ya sanyo kamo tsakanina da ke, na fahimta mun zamo ni da ke tamkar a ce jini ne da hanta.
So ya sanyo kama tsakanina da kai, na fahimta. Mun zamo ni da kai tamkar ya ce jini ne da hanta. Eh, ba ka yin korafi ko nai maka laifuka za ka yafe. Shi yasa na fi so duk inda ka je a ce gani gefe. Duk bayanin da zan yi kan kafa wajibi ne na tsefe. Haƙuri ne da kai domin fa a zuciya ka wadata.
Eh, ban ga tamkar ki ban a mata gimbiya mai sarauta, tun da girman ki ne ai ya zama wajibi ne na furta. Ki amince da ni, a gare ki a kamfani ne buƙata, in na same ki ai to na cika burikan zuciyata.
Kar ka yi butulci, shi yasa za na kai ka gidan magare ka za na yi karamci. Ga ruwa sai ka sha mai sanyi, gefe kuma ga abinci. Ba ka ja ni na ja a zaman mafatin da kai mun bajinta.
A jama'a masu kallon mu, da fatan an nishaɗantu da wannan babban bidiyo na wannan baƙonmu na yau. Mun ji ɓangarori na ƙalubale, mu tafi ɓangarori na nasarori. Wane irin nasarori ka samu a cikin wannan harkar masana'anta tamu ta Kannywood?
Eh to, nasara da zan iya cewa na samu, duba da yadda in taso a gida da sauran wasu makusanta na suna kalubalantar harkar, sai kuma ya zama da cewa a hankali hankali dai na yi convincing ɗinsu, na ja hankalinsu, na kuma fahimtar da su cewa yadda suke fahimtar harkar ba haka take ba. Kawai dai abu ne wanda dama in za ka yi dole sai an samu irin wannan ƙalubale. To da yadda aka yi na jawo hankalinsu har suka fahimce ni, to suka ya samu albarka kuma suka yi farin ciki da hakan. To aka ga wannan ma babbar nasara ce zan iya cewa.
Wannan kana ɗaukar ta kamar misali a nasara?
Insha Allah ma nasara ce, saboda ai da ba a sa abu, sai kuma a yadda za a yi na fahimtar da su, na samu son abin a ransu har kuma suka fahimce ni. To kaga ai wannan ma babbar nasara ce.
Gaskiya ne. To shin wani irin buri kake so ka ga ka cika a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
Burin da nake so ala kulli halin ya zama da cewa na zama sanannen jarumin da duniya za ta gani ta ce wannan jarumin Hausa fim ne. Wanda duk inda na wuce a ce wannan fa wane ne ya wuce.
In na fahimta dai kana so ka zama celebrity.
Insha Allah.
Duk inda ka wuce za a ce wannan wane ne daga fim kaza ko daga waƙa kaza.
Eh sosai, ai kawai in ka zama dan fim, duk inda ka wuce, ko wajen biki ka je ko wucewa kake ko a ina da aka ganka, za ka ga ko yara ko a unguwa ka ce Allah gawa da gawa ne. To banda burin da ya wuce a ce yau ni ma na zama cewa duk inda na wuce ta a ce wannan fa wane ne. To ni kawai insha Allah da in dai haka wannan burin ya cika, gaskiya burin da nake yi kenan.
Na fahimta. A mu taho ɓangaren abinci. Wani irin abinci ka fi so ka ci?
Abinci? Wake da shinkafa.
Wake da shinkafa. To saboda me kake son wake da shinkafa? Duk ga abincin suna nan kala-kala, ga su taliya, su makaroni, su wane ne dai da sauransu, ka tsaya a wake da shinkafa.
Na fi son, kawai na gaya maka ra'ayi na, na fi son wake da shinkafa. Ni mutum ne wanda ma irin ci abinci haka mai nauyi ma ni bai ɗaga min hankali ba. Ka bani ta layin abu na kayan ruwa ruwa kawai ka ina ganin su kawai ne. Kawai na gaya maka best food na, in ma zan ci mai nauyi to abin da nake so kenan.
Batun shayi kuma fa?
In dai kayan ruwa ruwa ne kan ta ko ina kawai nake.
Ma'ana dai shayi shi ma dai kana buƙatar.
Sosai, duk abu da aka ce maka na ruwa ruwa ne wanda dai kawai ta nan na fi.
To mu koma ɓangaren sutura. Wace irin sutura ka fi so a rayuwarka ka dinga sawa?
Sutura irin ta al'ada ta malam Bahaushe ne da kuma al'ada ta Fulani, ka saka jamfa da hula ka fito a cikakken mutum.
Ma'ana dai manyan kaya.
Masha Allah.
To batun ƙananun kaya kuma fa?
Ƙananu ma ina sakawa, ba wanda ba na sakawa.
Kowanne kana sawa?
Kowanne ina sakawa, ina gaya maka wanda na fi raja'a a kai.
To
Dan kafin ka gani da ƙananan kaya, ka gani jamfa kamar sau biyar a sati, sai in fi sati ma ban saka ƙananan kaya.
To menene ya fi sa ka saurin fushi?
Saurin fushi. Ai ni ban ma yadda a rayuwa wani abu zai ɓata min.
Ma'ana dai kai dai normal ne, ba wani abu da yake ɓata maka rai.
Gaskiya ban yadda wani zai ɓata min rai ba. Duk wanda ya yadda wani zai ɓata min rai to bai iya rayuwa da mutane ba. Ni ban yadda wani zai ɓata min rai ba. In na fahimci za ka ɓata min rai, tuni zan tattara al'amuran ka tura su gefe, sai in yi al'amuran da suka shafe ni. Shikenan kawai.
To kaga za ka zauna lafiya. Kaga wannan kamar wani darasi ne. In na fahimta dai duk wani abu da yake baka matsala za ka iya ture shi gefe, ba ruwanka da shi.
Ina gaggawar ture shi. Ba ruwana da shi kawai.
To kaga za ka zauna cikin kwanciyar hankali kenan.
Sai in yi rayuwata.
Na tabbatar da masu sauraro za su iya koyi da kai ta wannan ɓangaren. To kuma
Irin rayuwar da nake yi kenan ni kuma.
To kuma menene yake baka nishaɗi wanda da ka ji za ka ji kawai ka yi nishaɗi?
Ai ban da burin da ya wuce in gani wajen location, ai can ai can ana ta hada hada.
Fa kawai tun da dama na gaya muku burina tun tasowa na ina yaro, abin da nake so na gana a cikin kenan. Sai kuma a ce gashi a wajen location nake, in gaisa da wannan, wannan mun magana, in koma ina surutu, cameraman ya ce, "Yi sauri zo, scene ɗinka ya zo." To wannan ya fi komai nishaɗantar da ni.
Okay, in na fahimta wannan da yana baka nishaɗi sosai.
Ban nishaɗi yake sosai fiye da tunani.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne. A mu koma ɓangaren shawarwari. Wane irin shawarwari za ka ba wa sababbin jarumawa wanda kake suke ɗan ƙoƙarin shigowa wannan masana'anta tamu?
Eh to, shawara dai ba za a ce babu ba. Dukkanin mutumin da Allah ya sa masa son wani abu a ransa, bai da burin da ya wuce ga ya achieving na wannan abu. Mace ko namiji. To ƙalubale da zan ba ake fuskanta da kuma shawarwari da zan ba wa maza da kuma mata masu shigowa. Muna marhaban da shigowar ku, saboda ai ba dan makoyi ba da gwanaye sun, ba dan ɗan koyo ba da gwani ya ƙare. To muna so ala kulli halin duk wanda zai shigo ya biyo ta hanyar da ya kamata. Me hanyar da ya kamata? Farko ka fara gama da iyaye su maka fatan alkhairi. Idan ka zo ka samu makusantan harkar su maka rajista da komai da komai, ka shigo da yardar iyaye, kai kanka sai ka fi ganin albarkar abu. Sakamakon ka ga ka shigo kai ne can, kai ne can, za ka ga kana ta gararan ba, ba za ka samu maka ka achieving na abu da kake so ba. Sannan kuma mutane matasa da kowa ba abin da yanzu ba a yin shi da ilimi. Duk abin da za a yi mutum zai yi, ko mace ko namiji, ki tsaya ki karatu. Ko namiji ma kai karatu. Idan kai karatu ba inda za ka je a baka wani abu ya baka ciwon kai, babu shi. Za ka yi abun ka normal, saboda mai mara ilimi baya taɓa yin abu. Duk wanda ka ga yayi abu, to wallahi
Ilimi kamar na boko kake faɗa ko na addini ko kuma a duk ka haɗa su?
Ai, Babu ilimin da bai da rana a rayuwa.
Kowane ilimi yana da rana.
Wallahi kowane ilimi yana da rana. Kuma zai amfani mutane sosai. Yana ma kan amfana zan ce. More especially harka ta wanda ya ce zai yi harka ta Kannywood. Kaga ai dole a ce ya sami da ilimin addini da kuma na boko don ka koyi zama da al'umma.
Saboda ƙurewar lokaci, mu tafi ɓangare na aure. Ban sani ba tunda Awwal a wani state ɗin yake, ban sani ba ko matansa nawa.
Awwal dai bai da aure.
Ok, Awwal ba shi da aure. To shin Awwal yaushe lokacin, wani lokaci za ka yi aure?
Da aure da mutuwa ai duk lokaci ne na Ubangiji.
Ma'ana dai sai ka jira lokacin ka ya zo kenan.
Insha Allah.
To kuma budurwa kuma fa?
Gaskiya babu.
Ba budurwa. To wace irin shawara za ka iya ba wa kamar iyayenmu haka wanda suke wa wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
Ina ba wa iyayenmu maza da mata shawarwarin cewa duk lokacin da ɗanka ya zo yana son abu, ba hantarar shi za ka yi ba. Ce masa za ka yi ka baya baka lokaci ka yi tunani. Tunanin nan ku da za ka yi ba wani abu ba ne, ka yi bincike akan wannan abu da ɗanka yake so. Alkhairi ne ko akasin haka. Idan ka yi bincike ka gano cewa abun nan bai da matsala, ka bar ɗanka da kyakkyawar hujja. Kai ka masa addu'an fata alkhairi. Ba kawai daga ya zo ma ka yanke hukunci ba. Idan ka yanke hukunci ba ka san wani abu alkhairi ba ne, sai ka ga iyaye kun ɗau zafin rai kun ce yaro ba zai yi wannan abun ba. Daga ƙarshe sai ya bijire muku. Idan ya bijire muku, me ya hakan ya haifar?
Gaskiya ne.
Eh, duba da yanayin yadda zamani yake tafiya yanzu, lalacewa ta shigo rayuwar da ake ciki yanzu. Idan ɗanka ya zo na son abu, ka tsaya kai nazari akan abu. Ya abun yake, ya kuma abubuwan suke tafiya. Idan kai nazari akan abun, me abun zai jawo mana a nan gaba, sannan kuma in alkhairi abun yake ƙunshe da shi. Idan ka samu wa'annan abubuwan, sai ka bar yaron ka, falillahi alhamdu. Tun da gashi nan yanzu harkoki na duniya da yawaita suke ta yi, duba da ci gaba da ake samu na rayuwa.
Gaskiya ne.
To shine da shawarar da zan ba iyaye, ba lokaci ɗaya ka yanke shawaran cewa ba a son kaza ba.
To wani irin shawara kuma kake gani za ka iya ba wa masu kallon fina-finai na Hausa? Wasu za ka ga suna ganin kamar ko masu kallon fina-finai na Hausa ko sun kauce hanya, wasu ma suna ganin su kamar irin kamar 'yan iska ne. Wani irin shawara za ka iya ba su a wannan?
Shawarar da zan ba makallata na gida da ma na sinima gaba ɗaya, duk lokacin da ka kalli fim, idan ka tashi ka duba ka ga fim ɗin wani kalan saƙo yake isarwa. Idan ka duba ka ga wani kalan saƙo fim yake isarwa, Sai ka ga wani irin fassara za ka wa fim ɗin. Idan ka ga fim ka kalubalance shi, ka samu matsala akan cewa wani yanayi da aka nuna a cikin fim ɗin, to sai ka tsaya kai nazari, shin wannan ɗabi'ar da aka nuna a fim ɗin baya faruwa a zahiri ne? Yana faruwa. Shi ɗan fim ya ɗauko abin da yake faruwa a zahiri ne, sai ya nuna wa duniya ga shi irin wannan rayuwar tana faruwa. Ba kawai idan ka ga fim akan gudu sai ka fassara mutane ta fuskar da ya kamata ka fassara su. Kai wa 'yan fim adalci, ka duba akan me suke magana. Sannan kuma idan aka yi fim ka nuno wani dressing da aka nuna wani yayi ko wata tayi, karin kalubalanta yar musulmai, yar Hausa ta yi wannan dressing, an nuna irin masu wannan ɗabi'ar ga irin shigar da suke yi. Shine abin da ake nufi. Ba ana nufin ɗan iska ba, ana nufin a yadda dai saƙon da ake so a isar, ga irin shigar da masu wannan ɗabi'ar da ake nuna a fim ɗin suke yi. Shine abin da ke so mutane su gane. Ba kawai da kaga yarinya an ta yi dressing ko gaye ka duba ɗan Hausa ya yi kaza ya kaza.
Gaskiya ne. A mu koma baya, na ɗan yi mantuwa ban yi maka wata tambaya ba. Akwai kamfanin Ɗan Gata Film Production, akwai wani series da za su fara mai suna Ƙaddarar Mu, kuma ina tunanin har da kai a cikin wannan fim da za a fara yin sa, kuma insha Allahu fim ne wanda za a ɗauke shi mai dogon zango, wanda za a ɗauke shi maybe ma a wannan satin ko kuma in ce a wannan watan da muke ciki. Wani irin albishir za ka yi wa masoyanka na nan Kano da na can state ɗinka Yobe? Wani irin albishir za ka yi musu?
Ina albishir wa 'yan kallo na gida da na waje. Fim ɗin Ƙaddarar Mu fim ne wanda an ban script ɗin ya kai irin wata ɗaya a hannuna. Na karanta labarin kuma na fahimta labari ne da zai isar da saƙo muhimmai, zai isar da saƙo layin addinin mu, ɗabi'ar mu, duk wani abu da ake so saƙo ya isa. Fim ɗin nan yana ƙunshe da wannan saƙo. Fim ne wanda insha Allah duk wanda ya gani zai tabbatar da cewa an yi aikin da ya kamata. Saboda dan shirin da naga ina yi wa aikin, ina wa albishir wa 'yan kallo su bibi wannan aikin. Insha Allah duk wanda ya gani zai farin cikin ganin wannan fim. Dan insha Allah shirin da naga ana yi wa fim ɗin kawai na tabbatar cewa saƙo zai isa daidai da yadda ake so. Insha Allah a cikin watan nan ke tare za a
Shin shi labarin, wane ne ya rubuta shi wannan labarin?
Sadiq A Dala.
Marubucin nan dai Sadiq A Dala.
Eh, shi ne.
Tunda kaga a 'yan watannin baya da suka wuce akwai wani fim mai suna 'Yar Fulani wanda za a fara sakinsa a wannan shekarar, shi ma shi ya rubuta.
Eh, wannan ma shi ya rubuta.
Sannan wannan shi ma shi ya rubuta.
Insha Allah.
To wace irin shawara za ka ba wa su marubuta cikin 'yan sakanni kaɗan? Za ka ga wasu suna, za ka ga musamman irin manyan manyan wanda duniya ta san su, za ga idan suka zo wani labarin ma sai ka raina shi. Amma za ka ga wasu, za ka ga wanda Allah ya bai sa duniya ta san su ba, za ga Allah ya ba su basira. Ka fahimta? Wace irin shawara za ka ba wa manyan jarumawa da manyan daraktoci su dinga ɗan bibiyar na ƙasa-ƙasa, tunda za ga Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ce, wa'yancan Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, su ma wa'yancan Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Ka gane, ka fahimci abin da nake nufi? Wace irin shawara za ka iya ba su su dinga bibiyar na ƙasa-ƙasa wanda duniya ba ta san su ba?
Shawarar da zan ba wa marubutanmu na nan gida Najeriya, wato masu rubutun Hausa fim, ina ba su shawarwarin cewa kamar na yi wannan kalmar a baya, ba dan ɗan koyo ba da gwanaye sun ƙare.
Gaskiya ne.
Ala kulli halin idan aka ce yau kai ne, to wallahi gobe ba kai ba ne. Saboda idan ba jinya ba mutuwa akwai tsufa, kuma mutuwa ma dole ce, dukkan musulmi ya san cewa zai mutu. To me zai hana marubutanmu manya wanda duniya ta san da su suke jan na ƙasa da su a jiki, dan su ma suke nuna da su a duniya, kuma suke horar da su akan abin da ba su sani ba? Duk iyawarka idan ka so a harka kana yi, in aka ce akwai mai gidanka, sai an samu wani waje da baka kware a kai ba. Idan ya ja ka a jiki fa, zai fahimtar da kai yadda wannan abu yake tafiya.
Ma'ana in ma kana yin wani abu ba daidai ba, zai ɗora ka a layi.
Zai ɗora ka a layi. Daga ya ɗora ka kuma ka gani kuma ka kware, kai ma sai dai ka nuna na baya da kai. To ina so shawara, dan Allah marubutan mu kuke jan na ƙasa da ku dan ganin su ma kun horar da su kuma kun gogar da su, saboda ko ba komai akwai mutuwa. Ran da aka ce duk wasu wanda marubuta da sauransu babu, masu tasowa ne za su ci dora daga inda aka tsaya. Idan babu su kuma kaga ai harka ta ƙare. Kuma ba so muke harkar ta ƙare ba, so muke ta ci gaba, ta ci gaba, ƴaƴa da jikaru kowa ya bari na baya da su masu taso su dora daga inda aka tsaya, saboda harka ce ta al'umma.
To Malam Awwal, saboda ƙurewar lokaci, da fatan idan Allah ya sa mun ƙara gayyatar ka, za ka zo tun daga jihar Yobe zuwa Kano ka zo mu ƙara ɗora wannan hira da kai.
Insha Allah, ai nan gida ne a wuri.
To shikenan.
Ba abin da zan iya cewa sai godiya da fata alheri, saboda dukkan wanda yake tare da su dai akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin da su.
To Allah ya ƙara danƙon zumunci. A masu kallonmu da sauraronmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu da babban baƙonmu mai suna Awwal Adam daga jihar Yobe, wanda ya zo ya kawo mana ziyara, muka tattauna da shi akan yana so ya zama babban jarumi, wanda insha Allah ni ma ina yi masa addu'ar Allah ya sa ya zama lamba ɗaya, wanda duk inda aka gan shi za a ce, "Eh, wannan Awwal Adam ne, Awwal Adam ne," wato celebrity kenan da turanci. Za ku iya bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗangata Star TV, ko kuma shafinmu na Facebook shi ma mai suna Ɗangata Star TV. Ku bibiye mu a koda yaushe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin Ɗangata Star TV.
Bibiyi shiri mun kunno. Za ku iya kallon shirye-shiryenmu kai tsaye a tashar mu ta YouTube channel mai suna Ɗangata TV. Ko ku neme mu a shafinmu na Facebook mai suna Ɗangata TV. Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.